A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala ya ayyuhal muslimina. Ina 'yar uwa wacce kike fama da damuwa, sai saurayi ya zo an fara abu rigiɗi rigiɗi rigiɗi, sai ki ji shi shiru, sai wancan ya zo ya tafi, wancan ya zo ya tafi, wancan ya zo ya tafi. Allah ya yi ki mutuniyar kirki wacce kike so ki raya sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, amma abubuwa sun gagara. Kina so ki aure, gashi babu abin da yake cikin zuciyarki, da son ki zama matar aure kike kwana, da son ki zama matar aure kike tashi, amma abu ya gagara. To ga sirri daga Allah subhanahu wa ta'ala na ayoyin Ƙur'ani, a manya-manyan gagaruman addu'o'i na farin jini, kwarjini, mallaka, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan hatimai, in har Allah Ubangiji ya sa kina da rabo kika shanya wannan hatimai, to insha Allahu ƙaryar wani ya zo gurinki ko da wasa ya zo, to ya zo kenan. Ko yaudara ta kawo shi, alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam, to ya zo kenan. Idan kika shanye wannan hatimi na farko, gashi na ɗauke shi na kawar da shi gefe, to ga na biyu nan. Idan kika wanke wannan kika shanye shi, akwai mahaɗai da muke haɗawa da shi na turare, na ɗaukaka, na farin jini, duk a haɗe suke da wannan hatimi. Bari in ɗauke shi. In kin shanye wancan, kin haɗa kin wanke wannan na biyu, to ga na uku nan shi ma. Sirrika ne waɗannan ‘yar uwa, gagaruman sirrika ne ‘yar uwa, gagaruman sirrika ne waɗannan. Duniya ba a samun komai a kwance, ba a samun sa a zaune, sai an tashi an yi addu'o'i, an roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Kin ga za ki wanke wannan ki shanye. To ga uban gayyan nan shi ma. Kin ga idan kika haɗa da wannan, muka baki wancan sirri na turare kika haɗa da shi, muka baki sirri na goro kika haɗa kika yi lalle da wannan goro da ruwan rubutun nan kika shanye da wancan turare, to billahi azim la ilaha illa huwa, insha Allahu cikin alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam, yar uwa sai dai wata ta yi kukan ta rasa mijin aure ba ke ba. Sannan ina maza wanda suke neman matan aure? Wannan matsala tana faruwa ba ga mata kaɗai ba, har maza. Sau da yawa namiji zai ta ƙoƙarin neman yaya zai yi ya aure, yaya zai yi ya aure, gashi zai je shi ma sai an fara abin rigiɗi-rigiɗi kamar za a yi da shi haka kawai, sai wani shaiɗanin aljani ya zo ya shiga tsakaninsu, ya sa ya ji ma shi ya ma fasa santa, ko kuma kawai ita ta ɓullo da wasu hanya-hanya, ta ɓullo da wasu dabarbaru na yadda za ta yi ta rabu da su, wanda duka wannan sharri ne na shaiɗanu. To bijahi rasulillahi, yar uwa ko ɗan uwa, idan ka shanya wannan dafa'i da jalabi, to alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam ka riga da ka gama komai insha Allahu. A ɗauko min goron nan, arama ɗaukon goron nan da turaren nan a ciki. Yana nan a cikin hula. Za ka ga goro da turare duka a haɗa a yi musu bayani a kansa. To insha Allahu wannan cikin alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam, da kin yi wannan to kin gama in Allah ya so ya yarda. Saboda haka mata wanda suke fama da matsalar rashin samun mazajen aure, suke fama da sai a biya taho kamar za a yi a yi, wata ma mijin ya ƙi, wata ma saurayin ya ma ƙi zuwa gaba ɗaya. To alhamdulillahi masha Allah. Ga wannan goro yauwa, ko aure aka yi mijinki kika ga yana take-taken yi miki kishiya, to alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kin ga wannan goro? Kin ga wannan goro ga su a cikin leda ƙwaya 10. Wannan saƙo ne na wata baiwar Allah da za mu aika mata yanzu.
Wannan goro da ke cikin leda, in kika haɗa shi da lalle, kika dake shi guri guda, kika yi lalle da shi, sannan aka haɗa miki da wannan turare, aka haɗa miki da wannan turare, ina turaren yake nema? Idan aka haɗa miki da wannan turare, to bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mijin aure sai kin zaɓa kin darje. Alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba wa kowace mace da take burin yin aure. Haƙiƙa wannan baiwar Allah da kika yi tunanin cewa ya kamata ki samu mijin aure, kin yi tunani ƙwarai da gaske. A yayin da wasu matan ba wannan ba ne a gabansu, burinsu tambaɗewa da almubazzarancewa. To bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya ga niyyarki, aure kike so zaki yi, kuma albarkacin waɗannan ayoyi, addu'o'i na Alƙur'ani mai girma, insha Allahu Allah zai baki mijin aure. Ba da daɗewa ba za ki dara, ba da daɗewa ba za ki dara, albarkar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina ƙara taya ki addu'a, Allah Ubangiji ya cimma mana wannan muradu namu na wannan aiki da muka kammala miki. Allah Ubangiji ya baki mijin aure na gari. Allah Ubangiji ya baki mijin aure wanda zai kula da ke, wanda zai tattala ki, wanda zai ririta ki, wanda zai damu da damuwarki, wanda zai damu da farin cikinki. Alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu, ga mai buƙatar duk wani abu na taimako da ya shafi irin wannan, zai iya tuntuɓar mu a wannan lamba 080 85 50 98 40, 85 50 98 40. Allah Ubangiji ya ba ma kowace mace da take da tsarkin zuciya irin na wannan baiwar Allah da muka yi ma wannan aiki, Allah Ubangiji ya ba ta sa'a. Su ma wanda ba tunanin aure a zuciyarsu sai yawace yawace da tambaɗe tambaɗe, muna musu addu'a Allah Ubangiji ya karkato da hankalinsu, Allah ya shirye su, domin ba ka yi wa mutum addu'a mummuna sai dai kyakkyawa ta ya shirya, saboda idan ya ɓaci 'ya'ya da yawa sun ɓaci, in ya gyaru 'ya'ya da yawa sun gyaru, domin mace ita ce uwar al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kada a manta, kada a manta, za a iya tuntuɓar mu a 080 85 50 98 40, insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.